Kai kana so ka mallake ta, ke kina so ki mallake shi, amma kawai sai ku zo ku zauna haka nan, sai an ce muku ga sirrin da za ku bi ku mallaki mutum, amma sai ku ƙi yi kuma ku ƙi badawa a yi muku, ko kuma ku ce wai mu yi muku shi kyauta. Hakan ai bai yi ba, magana ma ba ta dace ba. Kun ga wannan Maryam ne ake sawa in sha Allahu da kuma sauran sunaye a cikin wannan ƙwai. Kuma bayan an gama saka waɗannan sunaye, me ake yi da shi? Me ake yi da shi bayan an saka? Bayan an gama rubutawa, in sha Allah za a samu tsakiyar murhun wuta ko na tukubar tsire ko gida inda ake yin girki. Sai a tona rami iya gwiwar hannu. Ma'ana iya wuyan hannu kenan na farko, ba can gwiwa ba inda ake kai alwala ba, iya wuyan hannunka gaba da yatsu kenan. To wannan wuyan hannun iya nan za ka tona. Ka miƙar da yatsunka tsaye yadda za ka auna ka tabbatar da wuyan hannun ya yi daidai a cikin ramin. To sai ka ɗauko wannan ƙwai sai ka saka shi sai ka binne. Da zarar an yi sallar magariba lokacin an hura wuta ana ganiyar yin abinci a wannan murhu, sai ka yi alwala ka yi nafila raka'a biyu, sai ka zauna sai ka ja wannan ayar. Za ka ja Bismillahirrahmanirrahim cikin carbi, hailala cikin carbi, salatin annabi cikin carbi, istighfari cikin carbi. Bayan ka kammala sai ka ja makisina fiha abada 1111. Ka yi aikin yau, ka yi gobe, ka yi jibi ko kuma ka yi na rana guda ka zauna ka yi shi 3000. In kuma ba ka yi shi ba a 3000 a zama ɗaya ba, to kullum ka ja 1111 na kwana uku. Kuma za ka iya yi a zama ɗaya sai ka ja 3000 cif cif. Kana kammala ka samu abin yanka ka yanka da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Eh, amma in za a fara wannan sirrin ana siyan turaren da ake kira da alƙali goma. Eh, alƙali goma ake samu mai kyau. In ba ka san mai kyau ba ka yi mana magana duk inda kake za mu sa a aika maka da shi ko ka zo wajen mu ka karɓa in sha Allahu. Alƙali goma ka shafa a carbin da za ka ja wannan aiki da kuma jikinka ka shafa, ka yayyafa kuma a ɗakin da za ka ja wannan aikin. Ka ja wannan aiki kana kammalawa washe garin ranar ka samu abin yanka ka yanka. In ƙafa 3000 ka yi na zama ɗayan, in kuma na kwana ukun ka yi, to in sha Allahu a ƙarshe ranar da ka yi ta uku ranar za ka yi yankan. In kuma ka yi na zama ɗayan ne ka yi ƙafa 3000 to, bari in ƙara yi muku gwari gwari da za ku gane. Ƙafa 3000 zama ɗaya ake yi a kammala a yi yanka. Idan kuma ba za ka yi ƙafa 3000 ba zama ɗaya ka yi 1111 kullum na kwana uku sai ka yi yanka. Bisalam, kada a manta da.